Koriya ta Arewa ta harba shu'umin makami mai cin dogon zango a cikin tekun Japan.
The missile was fired high.
Wakilar BBC ta ce jami'an Japan da Koriya ta Kudu sun ce makamin mai linzami ya shafe tsawon daƙiƙai 74 a kan ruwa, lokaci mafi tsawo na gwaji ga irin wannan makami da Pyongyang ta ƙaddamar. Sannan makamin ya yi tafiyar kilomita 1000 cikin ɗan gajeren lokaci, kafin daga bisani ya faɗa a wani wuri da ke wajen yankin da Japan ke harkokin kasuwanci na musamman. Kusan wata guda kenan rabon Koriya ta Arewa ta yi gwajin irin wannan makami. Jakadan Amurka a Tarayyar Turai ya ce duk wani yunkuri da zai zama barazana ga 'yancin Beijing, to za su mayar da zazzafar martani da ya dace. China dai na cewa NATO na yin biris da wasu abubuwa muhimmai kan matsayar gwamnatinta da kuma tsare-tsarenta. Sannan ta kara da cewa ci gaba da ƙarfafa ƙawancen da NATO ke yi na iya harzuƙa tashin hankali a yankunan Asiya da kuma Pacific.
The strongly worded statement is China's response to a communique.
Wakilin BBC ya ce China ta fitar da wannan sanarwa ne domin kalubalantar wato yarjejeniyar da shugabannin NATO suka cimma a taron su na Lithuania. NATO dai ta ce China na kalubalantar dokokin duniya da nuna cewa tana da ƙarfi tare da manta cewa ana sane da duk wani motsinta. Taiwan ta ce ana samun ƙaruwar jiragen sojojin saman China da ke ratsawa sararin samaniyarta. A wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar tsaronta a Taipei ta ce ta gano jiragen yaƙin China 32 da suka ratsa sararin samaniyarta a ƙasa da sa'o'i 24 da suka gabata. Sanarwar ta ce wannan adadi ya haɗa da jiragen da ke harba roka. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan Taiwan ta shaida cewa ta gano wasu jiragen yaƙin China 29 da ke shiga yankin da take ganin na ƙarƙashin tsaronta. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen na mafiya ƙarfin tattalin arziki, wato G7, na shirin rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawon lokaci na tsaro da Ukraine. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya halarci taron shugabannin NATO da ke ƙoƙarin amincewa da batutuwan da suka cimma a Vilnius. Yarjejeniyar za ta ƙara wa Ukraine ƙarfin soji da sake horar da jami'anta.
To accelerate intelligence sharing and
Wakiliyar BBC ta ce haka kuma akwai batun amincewa da buƙatar gaggauta raba bayanan sirri da haɓaka goyon bayan da Ukraine za ta riƙa samu ta fannin tsaron intanet. Birtaniya ce ta fito da wannan tsari, kuma Prime Minister Rishi Sunak ya ce hakan zai yi aiki da saƙo mai ƙarfi ga Vladimir Putin na Rasha. Lauyan wani babban ɗan hamayya a Senegal ya ce ana tuhumar wanda yake karewa kan wasu kalaman da ya amfani da su kan shugaba Macky Sall. An kama Birame Souleye Diop bayan ya furta cewa babu mamaki shugaba Sall ya yi amai ya lashe kan matsayarsa ta takara a zaɓen shekara mai zuwa. Shugaba Sall a farkon wannan watan ya nuna cewa ba zai sake neman kujerar shugaban ƙasa a karo na uku ba. Kalaman da ke biyo bayan zanga-zangar da aka yi a ƙasar. Mr. Diop ɗan majalisa ne daga jam'iyyar Pastef da ta jagoran 'yan adawa Ousmane Sonko da aka yanke hukuncin ɗaure shekara 2 a watan Yuni. Wannan hukunci dole ya tilasta wa Sonko haƙura da takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Fabrairun baɗi. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotanni. Shugaba Vladimir Zelensky ya shaida dubban mutanen da ke taro a Lithuania cewa Ukraine za ta ƙara wa NATO ƙarfi idan ta shiga ƙungiyar. Zelensky ya halarci taron kwana 2 na ƙungiyar tsaro ta NATO inda aka tattauna kan yunkurin Ukraine na shiga ƙungiyar. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya musanta cewa ana yi wa shirin Ukraine zama mamba a cikin NATO bita da ƙulli. Ƙasashen da ke cikin ƙawancen sun ce matuƙar Ukraine na son shiga ƙungiyar, sai ta jira mambobinta duka sun amince, sannan kuma ta cika sharuɗan da ake gindayawa. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya soki jan ƙafar da ake yi na zaman ƙasarsa ɗaya daga cikin mambobin NATO. Cikin wata sanarwa bayan taro, NATO ta ce ta fahimci buƙatar da ake da ita ta zaman Ukraine cikin ƙungiyar ƙawancen, to amma ba za ta amince a sanya mata lokacin yin hakan ba. Da take tattaunawa da BBC, tsohuwar mataimakiyar ministan tsaron Ukraine, Alina Frolova, Ta ce matuƙar NATO na son amincewa da Ukraine a nan gaba, ya kamata ta nuna zummar hakan.
We have now the window of opportunity and we have now clear understanding from Ukrainian side and from many NATO.
Alina ta ce mun samu dama kuma yanzu mun fahimci juna tsakanin Ukraine da wasu ƙasashe da yawa da ke NATO kan cewa Ukraine na buƙatar NATO, haka ita ma NATO na buƙatar Ukraine. Mun ga yadda ake ɗaga shirin da kuma tsawaita shi, ga wasu jerin buƙatu da ake gabatarwa waɗanda ba mu gane musu ba. Ukraine ba za ta iya ɗaukar kasadar jira ba da wannan halin sojin da ake ciki. Don haka muna son fahimtar inda muka dosa. Shi yasa muke so a bayyana mana sharuɗan da za mu cika Rihan. Tun da fari Zelensky ya ce alamu na nuna NATO ba ta da shirin karɓar Ukraine. Daga bisani Kiev ta ce ta fahimci cewa ba za ta iya shiga ƙungiyar ta NATO ba lokacin da take tsaka da yaƙi da Rasha. Amma tana son shiga cikin gaggawa da zarar an kammala yaƙin.
An gaida Buhari Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, yayin da ya rage kwanaki 17 wa'adin da tsarin mulkin ƙasar ya baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙawa majalisar dokoki jerin sunayen ministoci domin tabbatarwa. Masana na ganin jinkirin na ƙara haifar da ƙaguwa daga 'yan ƙasa da kuma samar da yanayin da ka iya samar wato samar da zaɓen tuman dare. To sai dai rahotanni na cewa tuni shugaban ya miƙa jerin sunayen ga hukumomin tsaro domin tantancewa. Usman Minjibir ya yi duba kan wannan batu.
Za a iya cewa 'yan Najeriya na cike da ƙaguwa da zumuɗin sanin jerin sunayen ministocin da za su yi aiki tare da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, sakamakon gurgusowar wa'adin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada na kwanaki 60. Wataƙila wannan ne ma ya sa jaridun ƙasar da dama suka fara tsegunta sunayen wasu a matsayin ministocin a makon da ya gabata. Wani abu da mai magana da yawun shugaba Tinubu Dele Alake ya musanta.
We are not unaware of all the speculations and
Muna sane da shaci faɗi da rara gefen da ake yi akan batun a kafafen watsa labarai.
I can tell you all
Dukkaninsu labaran kanzon kurege ne, babu ƙamshin gaskiya a cikinsu.
There is no iota of truth in all of those things.
To sai dai masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na yi wa zumuɗin 'yan ƙasar kallon gudun faruwar abin da ya wakana lokacin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari.
Kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya samu, inda ya yi wata 6 ana tsammanin cewa zai fitar da waɗansu gwanaye hamshakai, to amma kawai sai aka cire mutanen da kusan wasu suna kodawa garin bayan an rantsar da shi zai iya faɗi sunansu. Wato shi kanshi wannan jerin suna ministan zai kasance zakaran gwajin dafi ne kan makomar gwamnatin Tinubu da ma jam'iyyar APC.
To yanzu dai abin tambaya shine ko da wane mizani shugaban zai amfani wajen naɗa ministocin?
Yadda tsarin mulki ya shimfiɗa, kowace jiha zai kasance za a naɗa akalla mutum ɗaya. To wannan abin da tsarin mulki ce kenan. To sauran kuma akan yi la'akari da abubuwa da dama, musamman ma manya-manya guda uku. Wato akwai kwarewa da kuma cancanta. Akwai kuma maganan rama kura aniyarta, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a wurin kamfen, a wurin goyon bayan shugaban ƙasa da kuma jam'iyya, su ma a saka musu. Akwai kuma kusanci da shi shugaban ƙasa. To bacin wannan, Najeriya tumbin giwa ne, saboda haka ana la'akari da abubuwa kamar su ɓangaren da ka fito, addininka, wani lokaci kabilarka, wani lokaci a aƙidarka. Akwai kuma ba waɗansu 'yan lele, wato waɗansu akan ba su mukamin ministoci ne saboda waɗansu sun tsaya musu.
Wani abu da 'yan Najeriya ke tattaunawa a kai dai tun bayan fara bunta sunayen da za su zama ministocin shine yadda ba ga sunayen tsaffin gwamnonin arewacin ƙasar ba waɗanda suka kai gwauro suka kai mari wajen nasarar shugaba Tinubu. Ana ta tsegunkuman cewa dai da dama daga cikin gwamnonin ba su iya kai bantansu ba a lokacin zaɓen. Sannan wasu da dama akwai tsaffin gwamnonin arewacin ƙasar ba waɗanda suka kai gwauro suka kai mari wajen nasarar shugaba Tinubu. Ana ta tsegunkuman cewa dai da dama daga cikin gwamnonin ba su iya kai bantansu ba a lokacin zaɓen. Sannan wasu da dama akwai zarge-zargen rashawa da cin hanci a kansu. To sai dai Dr. Kari ya ce sakayya a siyasa tamkar wajibi ce.
To amma babu shakka ana tsammanin cewa Tinubu zai saka wa gwamnoni, musamman ma gwamnonin Arewa, saboda su ne suke ruwa suka yi tsaki suka dage akan cewa na farko sai an zaɓe shi a matsayin ɗan takara na jam'iyyar APC, aka zaɓe shi, sannan suka kare da ƙasa da shi suka masa kamfen.
Rahotanni na cewa tuni shugaba Tinubu ya aike da jerin sunayen ministocin ga hukumomin DSS da EFCC domin tantancewa. Kuma idan har hakan ta tabbata kenan, majalisar dokokin ƙasar na dab da karɓar sunayen ministocin domin tantancewa. Fatan 'yan Najeriya dai shine ba girin girin ba ta yi mai, in ji 'yan magana. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara himma wajen magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Duk da cewa ana fama da matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar, ƙungiyar ta ce lamarin ya yi muni a jihohin da PDP ke mulki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton na Ibrahim Isa.
Ƙungiyar gwamnoni 'yan jam'iyyar PDP, wadda ta yi taronta na farko bayan shan rantsuwar kama aiki da gwamnonin suka yi, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi.